Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 22. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda Momi ta kira Yazid take sanar da shi cewa za ta dawo Najeriya, har yake ta murna yana ce mata yayi kewarta. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan kamar minti 2, wayan Yazid ta sake ringing, dubawa yayi, ya ga Mom ne, yayi murmushi sannan ya ɗauka. Kamin yayi magana Mom ta ce, "Son, mu yi video call ko? Ka san dai na daɗe ban ganka ba." Ta cikin wayan Yazid ya ji Jamal yana cewa, "Mom, anya shi kike son gani kuwa?" Mom ta ce, "Allah zan ci gidanku Jamil. Isa haba ila sallaja, wa hadirni ahalif, wal kaf min al matbak." A turance dai Mommy tana nufin, "Go to the fridge and bring me some milk and cup from the kitchen." Ɗauko laptop ɗin shi Yazid ya yi, sannan ya kunna, nan ya ga Mom tana kiransa. Ya ɗauka, murmushi ya fara yi. Ya ci gaba da sheƙo mata murmushi tare da sauƙi ajiyan zuciya, domin ko wani daɗi yake ji sosai da ya ganta, duk da ko ba a zahiri ba ne. Ya ce, "Wow, my sweetheart, kin ga yadda kika yi ƙara fari kuwa? Kin ƙara kyau?" Turo baki ya ce, "Gaskiya ne ma zan biyo ki." Mom ta ce, "Duba ka kai. Baka kalli kanka ba ne? Jiyan da kai kiba, kai fari har kuma tuka ajiye, da an yi magana ka ce, ni ba na son ta gaskiya, ta yi yarinya." Ta faɗi hakan tana kwaikwayon yadda Yazid ɗin yake yi. Bata fuska yayi kamar yadda yara ke yi idan aka bata musu rai. Ya ce, "Ni na yi fushi ma kuma ban yi missing ɗinki ba." Ta ce, "Na ji, dama ni ma zaƙin baki ne maka, ba kai nake son gani ba. Ina ɗiyata take?" Ya ce, "Tana kicin mana." Ta ce, "I sauri ka kai in ga ɗiyata. In ga yadda ka miyar min da ita, kuma idan na ga ta rame ka shiga uku." Ya ce, "Haba Momi, ni fa ba na zalunci kin sani. So ba zan zalunce ta ba, ke ma kin sani." Ta ce, "Ai wasa nake maka, kai mata mu gaisa na gani ko jikokina suna kan hanya?" Girgiza kai kawai yana murmushi, ya ce, "Will be disappointed kuwa." Ta ce, "Wato mai hali baya fasa halinsa ko?" Yazid ya ce, "Gado ba karambani ba." Dariya dukkansu suka kirkire da shi, daidai lokacin Yazid ya iso kicin. Ajiye laptop ɗinsa ya yi akan kitchen island ɗin, yanda yake hasko Minal, sannan ya yi mum alamu da ta yi shiru. Sansadawa ya fara yi daidai lokacin kuwa Minal tana rufe flask ɗinta, wanda ta juya ɗumaminta tana wanke hannunta a sink. Rungume ta yayi ta baya. Zabura ta yi, ya matsa ta tare da raɗa mata, "Shh, ni ne, amma tana kallon mu." Zara ido ta tana ƙoƙarin cire hannun shi tare da faɗin, "Yaushe ta dawo?" Riko ta yayi kyam, ya ce, "A laptop ɗina ne, zo mu je." Ɗaukan ta yayi ciɗak, kamin ya juya ne wajen laptop ɗin. Mom kan bakinta har ya fara ciwo saboda murmushin jin daɗi, ganin yadda ta ga 'ya'yan nata suke. Addu'a da fata take na Allah ya kare su daga dukkanin wani mai sharri. Sauke ta Yazid yayi tare da riko hannunta yana faɗin, "Mom, ga 'yar ta ki, karki kira min 'yan sanda." Dariya Mom ta yi ta ce, "Gaskiya Yazid ka iya kiwo. Irin wannan kiba da dauta ta yi sai ka ce ana hura ta da iska, masha Allah tabarakallah." Minal sai a lokacin a kunyace ta gaida Mom saboda irin yanayin da ta ganta da Yazid, ga rigan da ke jikinta sai a slow. Hira Mom ta fara janta da shi saboda Yazid ya tafi ɗakin Zakiya, ya fara buɗe drawers ɗinta, sanda ya samo ribbons, sannan ya ɗauko kaman colors guda biyar, sai ya haɗo da kuma ya taho da shi. Ko da ya shigo kicin ɗin ya samu Minal ta ɗan saki jiki da Mom suna hira. Comb ɗin da ya ɗauko ya fara taje mata kai, share shi ta yi ta ci gaba da hiransu. Baki ya fara tsoma musu yayin da yake ta fafutukan ɗaure mata gashin. Daidai lokacin Jamal ya zo ya leƙo, ya ce, "Wow bro, matarka masha Allah ba dai kyau ba. Allah ne ma 'yar Naija zan aura." Hararsa Yazid ya yi tare da matsar da Minal daga gaban kyamara, ya ce, "A yi hiran a haka." Dariya Jamal ya ƙirƙire da shi, ya ce, "Faɗi kanka tsaye, kishi kake." Yazid ya ce, "Ai bisa haƙƙina nake yi." Mom ta ce, "Kai Jamal, ban san iskanci, me ka da ka kan matansa?" Nan dai suka yi sallama. Yazid ya kalli Minal, ya ce, "Baby, me kika dafa mana ne? Yunwa nake ji." Ta ce, "Ɗumamen tuwo ne." Ya matsa fuska ya ce, "Ɗumamen tuwo kuma?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Please, ki mana wani abu mana." Ta ce, "An jima zan maka." Sounding serious, dole Yazid ya bada gari. Zama suka yi akan island ɗin, ta sa hannu ta fara fito masa da tuwon. Mayan loma take tura masa, ya ce, "Na ƙoshi." Harara ta yi, irin yadda iyaye ke yi wa yaransu idan sun ƙi cin abinci. Shiru yayi ya ci gaba da ci. Mutumin ka kan a ce me ya laƙume mara ɗaya. Wasa-wasa, kan mayar da cinata loma ya cinye nashi. Daga ƙarshe ya tsoma hannu. Bayan sun gama ci ya ce mata zai je asibiti, daga nan za su fara shirye-shiryen gyara guest site na gidan inda su Lukman za su zauna. Har ƙofa ta raka shi, bai yi tsammanin za ta yi pecking ɗin shi ba. Ta yi surprise, ta yi pecking lips ɗinsa. Sannan ta ɓuya za ta tafi. Rungume ta yi, ya ce, "Please kar ki fushi da ni." Ta ce, "Ban yi fushi da kai ba ai."
Ya ce, "Kin tabbata?" Ta kiɗa masa kai. Neme neme ya fara yi da waige-waige, ta ce, "Me kake nema ne?" Ya ce, "Matsa ki ga." Matsawa ta yi, can ganin neme nemen ba zai ƙare ba, ta ce, "Wai me kake nema ne ya baby?" Duk ta kiɗime saboda yadda ta ga yana ta dube-dube, alamun abun mai muhimmanci ne. Hannu ya sa ya tallafo kumatunta tare da fikin goshinta, murmushi ta yi, ya ce, "Shi nake nema." Ta ce, "Me?" Ya ce, "Murmushinki. Shi nake nema tun ɗazu, kika daina min murmushi. Sai mun kike yi wa. Kuma hakan ya soke ni har cikin zuciyata." Rasa maganan yana ɗaga saitin zuciyarsa. Dukansa ta yi, ta ce, "Shine duk ka bi ka ruɗa ni, na ɗauka ma wani abu ne mai muhimmanci." Hannu ya sa a kumatunta ya janyo ta tare da faɗin, "Murmushinki abu ne mai muhimmanci da tsada a gare ni. Duk wanda ya raba ki da shi, zan raba shi da farin cikin shi, sannan duk wanda ya saka ki murmushi, to zan faranta mai." Hannunsa guda ɗaya ta kamo, ta haɗe da nata hannun, ta ce, "Na gode sosai, kuma insha Allahu ni ma zan yi ƙoƙari na wajen ganin na faranta maka." Rungume juna suka yi suna masu jin daɗi, Yazid ya ɗauko wayansa, ya ce, "Selfie." Nan suka dinga watsa pictures tare da yin fiskoki iri-iri, abin gwanin ban sha'awa, kamin Yazid ya fita ba don ran shi ya so ba. Yazid yana fitowa, ya yi wa Lukman alama da ya ƙaraso kusa, sannan suka nufi guest side. Nan ya bashi ɗakuna guda uku tare da falo, ya ce za su iya tarewa kan Lukman ya gama yinsa. Tunda ya ƙi yarda, Yazid ya masa kyautan wani gidan, a cewarsa yana son zama kusa da su, don haka ya sayi wani gida kusa da mansion ɗin, a unguwar zai gyara. Godiya sosai Lukman ya yi wa Yazid, inda Yazid ke ce masa, inda yana so zai fitar da shi waje, ya yi karatunsa na sojoji, ya ce a'a, ya fi so ya yi karatunsa akan business, in ya so sai ya fara kasuwanci, don yanzu idan kana son ka yi securing future na family ɗinka, to ka tafi kasuwanci kawai, amma aikin gwamnati kan ba tsiratar da kai zai yi ba. Yazid ya ce, "Haka ne, ni ma ina tunanin in na kai 40 years zan yi ritaya in koma business ɗina. Kaga sai ka fara kular min da su kafin in iso ko?" Lukman ya ce hakan ma yayi. Asibiti suka nufa, inda Yazid ya ce baya son convoy. Musa da Ezekiel kawai za su raka su, inda Ezekiel shi zai tuka motan yayin da Lukman da Yazid za su zauna a baya. Direct hospital ɗin suka yi. Da yake asibitin na Yazid ne, aka kai Jennifer, kuma nan aka kai Ummi. Ɗakin da Ummi take suka shiga, suka samu ya Abubakar da Laila a ciki. Gaggaisawa suka yi inda suka tambayi ya jikin Ummi. Ya Abubakar ya ce sai dai alhamdulillahi, amma babu improvement. Shiru Yazid ya yi domin he is planning on calling Dr. Mashkur, wani abokin shi wanda suka haɗu a university sanadiyar shan cappuccino. Flashback, idan muka koma baya. Yazid ne ya shigo wani cave mai suna Onto Clavante Cave tare da neman seat da ke gefen window ya zauna. Waiter ne ya zo yana mishi murmushi saboda ya gane sa tunda regular customer ne, ya ce, "Good day, sir. Welcome, welcome back to Onto Clavante Cave. What do you like to have? Me kake so a kawo maka?" Yazid ya ce, "My favorite cappuccino and some pancakes." Waiter James ya ce, "With syrup or honey?" Yazid ya ce masa, "With honey." Tafiya waitan ya yi, daidai lokacin ƙararrawan ƙofa ne ya yi ƙara alamun wani ya shigo. Table ɗin da Yazid yake ya zauna ya ce, "Salam." Yazid ya ce, "Wa alaikas salam." Miko masa hannu ya yi, suka yi musabaha. Ya ce, "My name is Mashkur Ahmad and I am a MBBS student." Yazid ya ce, "Nice to meet you. I am Yazid Abdulmajid Umar, Army student." Mashkur ya ce, "Can I sit with you?" Ya ce, Yeah, sure." Daidai lokacin, waiter James ya dawo da murmushi ɗauke a fuskansa domin ya gane sa, ya ce, "Welcome, sir. What will you like to have?" Mashkur ya ce, "My favorite cappuccino just like this." Gyaɗa kai waiter James ya yi, sannan ya juya ya tafi. Mashkur ne ya kalli Yazid ya ce, "Are you from Nigeria? Kai ma ɗan Najeriya ne?" Yazid ya ɗaga kai ya ce, "Masha Allah. Ka ce kana jin Hausa." Ya ce, "Eh." Mashkur ya ce, "That's good to know. Kana yawan zuwa nan ne?" Yazid ya ce, "So uku nake zuwa ko huɗu." Mashkur ya ce, "Wow, ni ma haka ai, ina son cappuccino ɗinsu. Is the best, shi nake sha." Yazid ya ce, "Ni ma haka." Mashkur ya ce, "We are cappuccino goodies kenan." Suka ɗan kashe. Mashkur ya ce, "Sorry fa Mr. Yazid, kar ka ce na fiye surutu, amma gaskiya you look worried." Yazid ya ce, "Babu komai, kawai dai na gaji ne." Mashkur ya ce, "Amma ba haka idon ka ya nuna ba." Yazid ya ɗan dara tare da cewa, "Ba komai, kawai dai dad ɗina na tuna." Mashkur ya ce, "Kana missing ɗin shi kenan? Ka kira shi a waya mana." Yazid ya ce, "Ya rasu ai." Idansa ne ya ciko da ƙwalla. Dafa kafaɗansa Mashkur ya ce, "Ayya, sorry buddy, Allah ya ji kansa." Ya ce, "Amin." Daidai lokacin aka kawo musu cappuccino ɗinsu suka sha, sannan suka tafi, after sun ba wa junansu phone number da kuma address. End of flashback. To masu sauraro, bari mu dawo kan labarin. Namba ɗin Mashkur ya kira, ringing uku ya ɗauka tare da faɗin, "Buddy, kwana da yawa, ya kake?" Yazid ya ce, "Lafiya Allah, lafiya amma ba lau ba." Mashkur ya ce, "Subhanallahi, wani abu ne ya samu madam ɗin naka?" Ya ce, "Eh to, Har da ita ma, amma ɗayan na daban ne, wato akwai patient har gida biyu. Har gida biyu da nake da su, and both of them are in coma. Mashkur ya ce, "Subhanallahi, ya kai haka?" Yazid ce, "Sai ka iso dai kawai. Na tura ma kuɗi, enough please. Ka zo nan if possible gobe ma." Mashkur ya ce, "Right away kuwa. Ka san na daɗe ban zo ƙasar ba, tunda na zo biki ku kai da Madam Zakiya." Dan so sakeya Yazid yayi ya ce cikin jin kunya. Na rashin kyautatawa ya ce, "Sorry Budi, na manta ban gayyace ka second marriage ɗina ba." Mashkur ya ce, "Wow, kana son ka ce min ka ƙara aure, Yazid?" Ya ce, "Yeah." Mashkur ya ce, "Congrats, congrats man, idan na zo zan ci girkin amarya kenan. Hope ta iya traditional food." Yazid ya ce, "Sosai ma kuwa." Mashkur ya ce, "Ka ce idan na zo zan sha labari." Yazid ya ce, "Gaskiya kam har sai ka gaji." Nan suka ɗan yi hira kamun daga baya suka yi sallama. Wajen Dr. Muhammad Yazid ya je, sannan ya bashi update akan yadda suka yi da Dr. Mashkur. Dr. Muhammad ya ce hakan ma yayi domin shi ɗin babban likita ne, an san shi sosai ai. Sallama suka yi kamun Yazid ya nufi ofis, duk da yana da aikinsa a gida, amma sai ya ɗan duba saboda abin da ba a rasa ba. Bayan an yi la'asar, Yazid ya ce wa Lukman ya nemo musu abinci a favorite restaurant ɗin shi saboda ya yarda da su, ya daɗe bai ci abincinsu ba, saboda ba zuwa ofis yake ba, kuma dama ba wani son cin abinci yake ba. Ko da aka kawo, Yazid kasa ci yayi domin ji yayi babu daɗi babu ɗanɗano kwata-kwata. Haka ya haƙura ya bar wa Lukman yana fafatawa. Ko da suka dawo gida, Magrib yayi, don haka suka tsaya har aka yi sallan isha. Ya shigo gida yana jin yunwa sosai saboda ya kasa cin abinci ɗazu. Zama yayi akan three-seater tare da ƙwallawa Minal kira. "Baby, baby sweetheart, kina ina ne?" Saukowa Minal ta yi cikin navy blue Arabian gown. Murmushi take sake wa Yazid har ta iso inda yake zaune. Ta tsugunna tare da faɗin sannu da zuwa, sannan ta ɗauko office bag ɗin shi, za ta juya. Tana faɗin, "Zo mu je ka sha ruwa, ka shirya ko bak." Bata karasa ba, Yazid ya finciko ta faɗo jikinsa, turo baki ta yi tare da faɗin, "Kaga ka ɓata min kwalliya ta ko?" Dariya ya ɗanyi tare da cewa, "Ina kwalliyar a nan, jiyan da kika lafta mai a baki. Jiyan da kika lafta mai a bakinki." Ta ce, "Kana nufin ban yi kyau ba?" Ya ce, "Wa, ni na isa irin wannan kyau da kika aiko amarya. Kawai dai kin tuna min ranar da na fara ganin ki ne." Turo baki ta yi ta ce, "Shine kuka yi ta min dariya ko?" Shafa bayan ta Yazid ya fara yi tare da faɗin, "Ki yi haƙuri baby. Ai lokacin ban san ki ba." Kuka ta fara bil haƙƙi da gaskiya tana shishsheka tare da cewa, "Shine kuma a ranar da na shigo motar ka ci zalina a gidanka har ka ji min ciwo." Serious face ya saka tare da gyara zama mai kyau, sannan ita ma ta gyara zamanta sosai a cinyarsa. Murya ƙasa ƙasa abin tausayi kamar wani maraya ya ce, "Ki yi haƙuri Minal ɗina, kin san kuskure ne da ɓacin rai, sannan kuma da rashin sani. Amma na yi miki alƙawari, in dai ina cikin hayyacina ba zan ƙara cin zarafinki ba." Ta ce, "Kuma har leɓe na ka dalle min." Ya ce, "Na tuba please," tare da haɗe hannayensa. Hannun nasa ta riƙe tana turo baki da alamun za ta fara shagwaɓa ne. Ta ce, "To shikenan, na yafe ma, amma da sharaɗi." Zaro ido yayi ya ce, "Yafiyan ma sai an mishi sharaɗi?" Ta ce, "To ko baka so a yafe ne?" Ya ce, "A'a, ba haka nake nufi ba. Ina ji, menene sharaɗin?" Janyo kunnuwansa ta yi, ta ce, "Tashi mu je ka shirya." Sai ya ce, "Uhum, sai me?" Gyaggyarawa ta yi, ta kwalla masa ihu a kunne. Ta ce, "Sai mu je ka ci sinasir." Sannan ta ɗiba a guje. Yazid har wani zuti ya ji a kunnensa. Tashi ya yi, hannunsa yana kan kunnensa yana faɗin, "Yau kin shiga uku a hannuna." Ɗakin ya bi ta ya samu tana haɗa masa ruwan wanka. Ban ɗaki ya shiga, bayan ya shiga, ya ajiye jakansa, tana ganinsa ta buɗe baki za ta ƙwalla ihu, ya haɗe bakinsu, mabud ta haɗe ihunta tare da lamo a jikinsa, murmushi ya yi aiko ta fara masa cakulkuli. Ya fara mata cakulkuli. Dariya take kirkilawa tana bashi haƙuri, shi ma sai dariya yake mata yana faɗin, "Zaki ƙara min ihu a kunne?" Tana dariya har da hawaye take faɗin, "Ban ƙarawa, wayyo Allah cikina. Kai haƙuri, ba zan ƙara ba." Ruwan ta shiga ta haɗa masa da duk wani abu ne ta san zai buƙata. Sannan ta fito. Bayan ya fito daga wankan ne, kallon ta yayi ce, "Irin wannan sanyin ruwa haka?" Ta ce, "To ai ni ban ga famfon ruwan zafin ba ne, kuma famfon kawai na iya buɗewa. Ban iya aiki da sauran abubuwan ba." Ya ce, "Zo ki gani to." Matsowa ta yi, nan ya gwada mata. Gwada mata control na jacuzzi din yayi tare da ayyukansu, sannan ya ce, "Ga inda zaki dinga ganin temperature din. Ni a 40 nake." Gyara kai ta yi, ya ce, "Good, yanzu kunna. Sai ki ga yadda zai ɗumama ruwan da kika sanyo daga famfo din." Kunnawa ta yi tana monitor temperature din. Ruwan yana zuwa 40 ta kashe, ya ce, "Give me 5." Suka tafa, ya ce, "My baby Minal, ashe kanki yana ja." Ta ce, "Ka ɗauka ni ɗin wasa ce?" Ya ce, "Ko kaɗan." Kayan shi ya fara cirewa. Minal ta juya fiskanta saboda kunya, murmushi kawai ya shiga ba tare da ya rufe glass ɗin ba. Ɗan kakkarwa.
Kaɗan ya ga Minal tana yi, ya ce, "Baby Minal." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Buɗe durowa ɗin can ki ɗauko min turaren wanka na." Ta ce, "To." Ta ce inda ya faɗa mata, ta fara ɗauko abubuwan tana shinshinawa har ta samu mai ƙamshin turarenta. Ɗaukowa ta ta dawo inda take, ta miƙo masa. Ya ce, "Kin mun nisa." Yana smirking don shi ya san me ya shirya mata. Matsowa ta sake yi tare da miƙowa, aiko ya cafko ta ya janyo ta. Findum sai a cikin ruwan. Bata fuska ta yi tana hararan Yazid, ya ja hancinta. Aiko ta fara dukansa. Hakuri ya fara bata yana dariya. Bata sanya aka yi ba, sai gani ita ma ta yi tana son ta cire kayan nata ta yi wanka. Haka ta cire kayan nata, ya rage daga ita sai bra da pant. Sannan ta fara watsa mishi ruwa. Finciko ta yayi. Zai bata ruwan, ta ce, "Ka yi haƙuri, a radin Allah ban iya linkaya ba." Ya ce, "Me kuma linkaya?" Ta ce, "Irin ruwan nan mana, kina nufin swimming?" Ta ce, "Ni ban san sunan shi da Turanci ba." Ya ce, "Swimming ne, oya sai swimming." Ta ce, "Swimming." Jan kumatunta yayi ya ce, "Swimming ba swimming ba." Ta ce, "Swimming." Ya ce, "Swimming." Ta ce, "Swimming." Ya ce, "Clap for yourself." Tafawa ta yi, Yazid ya ce, "Kina son in koya miki swimming?" Ta daga kai. Ya ce, "To zan koya miki, kin ji?" Ta sake gaɗa masa kai. Nan Yazid ya fara koya mata sunayen abubuwan da yake cikin toilet ɗin. Sanda aka zo kan jacuzzi, kasa faɗa ta yi, daga ƙarshe aka bar ta akan jazuki. Ko da suka yi wankan, Yazid ya ɗauko musu bathrobe guda biyu. Ita ya iya mata bujoji, ba side ɗinta ba ne ba. Dariya Yazid ya dinga yi mata ya ce, "Mu je ɗaki in mana odan couples bathrobe ko?" Ta ce, "Menene couple kuma?" Ya ce, "Mata da miji." Fitowa suka yi, Minal ta nufi ɗakinta. Ta buɗe wardrobe ɗinta tana zan nazarin wani kaya ya dace ta saka. Sai ga Yazid ya shigo, zuwa ya fara hura mata iska a gefen wuyanta. Ta ɗan zabura tare da faɗin, "Har ka ban tsoro." Ya ce, "Maganin mai barin ƙofa a buɗe." Kamo hannunta ya yi, ya zaunar da ita, sannan ya ɗibi wasu daga cikin kayan nata ya riƙe a hannu. Wani riga ya miƙa mata mai hoton Lulu Kati. Lulu Keti, ya ce ta sa, yana zuwa, sannan ya nufi ɗakin shi. Kayan ta ya jere a gefen nashi na hanging, ya yi hanging ɗinsu, sannan ya dawo ya ɗebo na shan iska da na bacci. Ya samu har ta shirya tana shirin fesa turare. Zuwa ya karɓa, ya shinshina sannan ya ajiye. Ta kalle shi alamun lafiya, girgiza kai yayi tare da faɗin, "Kar ki saka wannan, ki sa wanda kika saba sawa kullum." Zaro ido ta yi, ta ce, "Ya aka yi kasan turaren da nake sanyawa? Ya kai kasan kamshin turaren nawa?" Matsowa ya ja hancin tare da faɗin, "Shinshinar ki nake duk sanda kika zo kusa da ni." Gwaliyo ta mai ta ce, "Ai ni ma na san ƙanshin ka." Ya ce, You are not as innocent as you act." Ta ce, "Me?" Ya ce, "Babu." Shafa turaren da take shafawa ta yi, dama inna ce ta bata. Ɗakin Yazid suka nufa. Ya ce, "Da fatan kin shirya." Ta ce, "Na me fa?" Ya ce, "Mu je za ki gani." Zamar da ita yi a bakin gadonsa, sannan ya je gaban madubi ya janyo wata durowa. Dozen ɗin 60 Leaves da kwalin biro ya ɗauko, ya miƙa wa Minal yana murmushi ya ce, "Ɗazu na siyo miki waɗannan, da shi za mu dinga yin karatu." Karɓa ta yi tana washe baki, jin daɗi ta yi, ta rungume Yazid tana faɗin, "Wayyo ya zube bina, na gode, yanzu ni ma zan yi karatu." Sake shi ta yi tare da fara tsalle a tsakiyar gadon tana faɗin, "Ye, ni ma zan yi ilimi, Zaliha sai kin zo, Zaliha sai kin zo." Yazid ne ya riko ta tare da faɗin, "Ke madam, za ki karya min gado fa. Baki san kin girma bane, yar lukuta da ke?" Hararansa ta fara yi yayin da dariyar nata ya ɗauke. Kicin kicin ta yi da ido tare da faɗin, "Ni ce yar lukuta?" A tsorace Yazid ya girgiza kai kamar da gaske tare da faɗin, "Ba haka nake nufi ba." Tun karo shi ta fara yi kamar zakanya yayin da yake baya yana ɗaga hannu alamun saranda. Ganin ta hayayyako ta iso kansa ya arce a guje, nan fa suka fara nuna fasahar ƙwarewa wajen gudu. Sanda suka wargaza ɗakin kaf, sannan Minal ta tsaya. Tana haƙi tare da faɗin, "Na haƙura, ka tsaya." Zuwa wajen ta Yazid ya shi ma yana haƙi. Ruwa ya ɗauko masa a firij ɗin ɗakin shi, sannan ya ce, "Ai sai mu gyara ɗakin ko?" Minal ta ce, "To," tana ƙoƙarin saita numfashinta. Bayan sun gyara, Minal ta ɗauko takarda ɗaya da biro. Sannan sauran ce ta ajiye su. Zama Yazid ya yi, sannan ya ce, "Mu fara ko?" Murmushi take sake masa, ya ce, "Hajiya, lafiya dai ko? Ko ba kya son karatun ne?" Filon da ta ɓoye a bayanta ne ta fara dukan Yazid da shi tana faɗin, "An ce maka na haƙura ne? Za ka ƙara kirana da ‘'yan lukuta?" Ɗauko filon shi ma yayi, nan suka ci gaba da jifa. Suka ci gaba da jifan juna da filo, kamin ta fara mishi cakulkuli tana cewa, "Ya kaji abun?" Dariya Yazid da ke ce da shi yana cewa, "Na tuba, ba zan ƙara ba, ki bari kin ji ke na fara ma bajin jin fitsari." Dariya ta feshe da shi, shi ma Yazid ɗin dariyan ya ci gaba da yi. Sanda dariyan ya lafa, sannan Yazid ya ce, "Oya, zo mu fara karatu." Ta ce, "Fitsarin fa?" Tana dariya ƙasa ƙasa, ya ce, "Ai na faɗa ne don na yi escape." Matsowa ta yi, ta ce, "Amma fa yunwa nake ji." Ya ce, "Mu je mu ci to, don nima yunwan nake ji."
Abincin suka je suka ci, Yazid sai santi yake, anan yake ce mata bai taɓa cin abincin da yake mai daɗi kamar nata ba. Sannan gobe ta yi abinci mai yawa don su Mom da Shakur za su zo. Daɗi ta dinga ji har Yazid yana mamaki yaushe suka saba har haka. Don wasu matan idan an ce surkansu za ta zo, kamar an ce mutuwansu ne zai zo. Wasu ma ko auren mutum ba sa yi idan uwar shi tana raye, sai ka ji suna da fatan dai bashi da hawan jini, wai surkan ce hawan jini. Allah dai ya kyauta ya ganar da mu, amma lamarin ku akwai gyara. Jin shi kawai take don ta san yana cikin santin Nasir ne kawai. Wai bai taɓa cin abinci mai daɗin shi ba. Ta ce, "Yazi baby," ya ce, "Mhm." Dan bakin shi a cike yake da abinci. Ta ce, "Wani abinci ka fi so ne?" Ya ce, "Eh to, a da dai na fi son fanke, amma a yanzu tuwo ne." Dariya ta yi ta ce, "Aiko ka ci sa'a na iya fanke. Don Anty Fauzi tana yin shi sosai." Yazid ya ce, "To ki mun gobe." Matuƙa faɗa ta yi, ya ce, "Please," ta ce, "No," ya ce, "Please." Ta sake cewa no, turo baki kamar zai kuka, ta ce, "Fine, zan yi." Murmushi ya ce, "Iye, my baby, kin lura da cewa kin fara sirka English words cikin Hausa kuwa?" Daɗi ta fara ji, ya miƙa mata hannun hagu, suka gaisa yana faɗin, "Congratulations baby." Murmushi ta yi, ta ce, "Thank you." Shiru ta yi, ya ce, "My pleasure zaki ce," ta gyaɗa kai. Abincinsu suka cinye cikin jin daɗi sannan suka koma ɗaki. To masu sauraro, na ga dai wannan amarya da angon ta yin abinci kaman wahala yake musu. In ban da haka, tun yaushe nake wajen nan, ina ta gani tun ana soyawa tun daga kwaɓe har soya har aka kammala, amma a ce an cinye tas wai an wuce ɗaki an bar ni. To ai shi kenan, ni ma bari tsaya daga nan. Zuwa gobe sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.